وضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Na'am, yi musu misali, lahu, wato kai wa kafirai misali wato tare da muminai, masalan a misali rajulaini, kai musu misalin mutum biyu, wato ja'alna li ahadihima jannataini, muka ba wa ɗayansu aljanna guda biyu, wato gonaki manya-manya guda biyu, fafafnahuma bi nakhlin, gonakin nan muka yi musu ƙawanya, wato gona ƙatuwa, kuma duk aka kawo dabinai aka kewaye gona, ko ina dabino ine wa hafafnahuma bi nakhlin. To bayan dabinan ba, waja'alna bainahuma zar'a, kuma a cikinta akwai shuke-shuke iri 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 daban. Wannan dabinan an kewaye ta ne, wato kamar shine shingenta, cikinta kuma ga wata gida ko su shinkafa, su mangwaro, su menene, duk gashi nan iri iri. Kiltar jannataini.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Na'am.
وفجرنا خلالهما نهرا.
To kiltar jannataini, dukkanin waɗannan gonakin guda biyu, atat ukulaha, wato ta nuna, ta yi amfanin ta duk ya nuna, walam tazlim minhu shay'an, bata tauye komai a cikin sa ba. Kuma duk da haka fajjarna khilalahuma nahara, a cikin gonakin nan ko ina ruwa ne yake gudu, ko ina ruwa ne yake gudu, to goramai ne suke gudu. To.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu Samaru, wato yana da amfani shi mai wannan gonakin. Faƙala li sahibihi, to wannan mai gonakin ba wanda duk aka yi masa wannan din ba mumini ba ne. To faƙala li sahibihi, sai ga abokinsa mumini, wa huwa yuhawiruhu, yana yi masa alfahari, ya ce da mumini me ana aksaru mala, aini na fi ka kuɗi, na fi ka dukiya, wa azu nafara, na fi ka dangi maɗaukaka. To ka gani, wato alfaharin nan da yi, to me ya jawo masa? To mu je ba.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
To ya shiga gonar tasa alhali yana mai zaluntar kansa da kafirci. Ga ni'imar nan da kuka ji Allah ya masa, amma kafiri ne. Da ya shiga gonar tasa, maimakon ya ce kai alhamdulillah Allah ya min ni'ima, faqala ma azunnu an tabida hadhihi abada, kai gonan nan ba na zaton wannan gonan za ta kare har abada, wannan gonan ba za ta kare. To kai ma ka tabbata ne, ballantana gonar ka ta tabbata. Mutum yanzu ya ce gonarsa ba za ta kare ba, shi ba zai kare ba, kai da za ka kare bare gonarka. To shi yasa ya ce ma azunnu an tabida hadhihi abada, wannan gona a ce za ta kare, kai ba za ta kare ba. Kuma bai tsaya a nan ba, sai ce wa ma azunnu za ta kare mata kiyaman nan ma da ake cewa za ta tahi, za ta tahi, ba wani kiyama, ba wata kiyama da za ta tashi. Menene yake karan nan haka? Waye ya kunna? Kawai iblisai mara tagiya, iblisai dukkan kan nan baki kirin na fitina, kan baki kirin ba hula. Waye ce ku kunna ta ku ce mu je malam. To ne.
ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Idan ku an ce kiyama za ta tashi, lallai idan an mayar da ni ila rabbi, zuwa Ubangiji na, aka ce na tafi lahira kamar yadda kai mumini kake faɗa, la'ajidanna khairan minha munqalaba, Zan samu wata gonar da tafi wannan a can lahiran ma, gonar da tafi wannan za a samu. To.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب
Na. Na.
ثم من نطفة ثم سويك رجلا.
Sahibu, abokinsa mumini kuwa sai ya ce da shi lokacin shi kuma da yake jayayya da shi, ya ce: a kafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu ka kafirce wa wanda ya halicci ubanka annabi Adam daga turbaya? Daga turbaya fa Allah ya halicci ubanka. Summa min nutfatin, sannan Allah ya zo ya halicce ka daga digon mani. Kai daga digon mani kake, ubanka Adam kuma daga turbaya Allah ya yi shi. Summa sawwaka, sannan ya daidaita ka daga digon mani ka zama rajulan, mutum. To kun gani, digon mani shine mutum. Alhaiwanin manawi yadda ka san tsutsa haka yake. Da za a nuna maka shi a cikin abubuwan nan da likitoci suke gani, abin da ake halitta da mutum da shi, wallahi azim yadda ka san tsutsa haka yake.
Ba zai gani da ina haka ba.
Eh, a ba zai gani ba saboda kankanta, amma in aka nuna maka shi sai ka gan shi.
Allah.
Idan ya kwana biyu, mai ya kwana biyu a cikin mahaifa, sai ya zama kamar taliban ban. Ka san taliban ban kansa yana girma amma ƙarshen sai yana tsukewa. To haka mutum yake a cikin mahaifa. Eh, haka mutum yake a cikin mahaifa. To shine ya ce wato ainihin wato sun masawwaka rajula, sannan ya daidaita ka ka zama mutum. Lakin
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
To ni dai Ubangiji shine Ubangiji, kuma ba zan yi tarayya da bautar wani abu a cikin bautar Allah ba. Wani ɗaya in tarayya da bautarsa, in haɗa ta da bautar Ubangiji, to ba zan yi haka ba. To.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Na'am.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na'am. Walaula, mai ya hana, iz dakhalta jannatak, lokacin da ka shiga gonar can taka wacce aka tara maka ni'ima a cikinta, me ya hana da ka shiga cikinta ka faɗi kalmar da Allah zai murna da ita, ka ce masha Allah la quwwata illa billah? Jiya na gaya muku na ce idan abu ya baka mamaki ka ce subhanallah. To haka kuma idan ka ga abu ya ƙayatar da kai sai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Eh, ko mamakin ya baka ka faɗi wannan ma yayi daidai, masha Allah la quwwata illa billah. To me yasa baka faɗi haka ba? Da ka faɗi haka to ai shikenan. In ana akan kamalan wa walada, idan kana gani ni ne wato mafi ƙarancin dukiya, ba ni da dukiya kuma ba ni da dangi kamar naka, to fa a sai rabbi an yuti ne khair.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Ya kusata Ubangiji na ya bani fiye da wannan gonar taka, kuma Ubangiji ya aika maka, ya aika da gonar taka husbanan, wato sawa'ika, iskar zafi, mina sama'i, daga sama, batun biha, ta wayi gari sa'idan, ta zama wato wuri zalaka, wato shafaffe ba wani tsiro a kansa. Allah ya iya yin haka, ni ya ban gona kai kuma a shafe taka. To
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ko kuma ruwan cikinta ya zama gauran kafaffe, waɗannan wato ƙoramin da suke gudu a tsakaninta, shi kenan ruwan ya kafe. Falan tattali a lahu daraban, ba hanyar da za ka yi kuma ka nemo mata ruwa. To shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku kiyayi kirdadan mumini. Idan mumini ya yi maka kalma, to ma ai sa'a ba sai abin ya same ka. Eh, to wannan kalmar mumini ce, kuma za ku ga abin da ya samu wannan gonar da Ubangiji ya gaya mana sifarta, sifar nan ta mai kyau. To da mu je mana.
وأحيط فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Ce ko kun gani.
ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
To shine ya ce wa uhita bi samari, sai Allah ya kewaye gonar ta ga wannan gonar, saboda ya gamu da farasatul mu'mini da annabi ke cewa ku kiyaye ta, idan ya maka kalma sai wani abu ya same ka. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, to gona duk ta rushe, ba komai a cikin ta, banda tafi da hannu kuma me za a yi, ba komai a cikin. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai ya wayi gari yana tafa hannu alama an faka fiha, a bisa dukiyar da ya ciyar a cikin rayata, wa hiya khawiyatun, alhali ga ta nan rugujum, duk ta ba duk abin da yake ciki ya zube, ala urushiha, akan gininta. Wa yaqulu, yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi, wato ihu bayan hari kenan, ina ma ni ban yi shirka da wani ɗaya a cikin bautar Ubangiji ba, da ban yi shirka ba ai da Allah ba zai halaka min da gonan nan ta ba. To
ولم تكن لهم فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Ba shi da wata jama'a wacce za ta taimake shi min dunillahi ba Allah ba, ballanta na je kira wasu su taimaka masa. Wa ma kana muntasira, bai kasance wato mai samun nasara ba bayan wato Allah ta'ala ya kasance ya halakar da abin da yake hannunsa. Na'am.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
A ranar kiyama a nan alwilayatu jibinta al'amari ko kwa taimako dukkanin lillahi alhaq, ga Allah, wato ga Allah yake magaskaci, ko ku Allah wanda ya fi komai gaskiya, ko ku Allah matabbaci. Huwa khairun sawaban, shine mafifici sawaban a ba da lada, wa khairun uquba, shine mafi tsanani a uquba idan yayi uquba.
وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Yi masa misali wato ainihin rayuwar duniya yaya take, don su san hakika ta ko da yake in sun sanin ma ba za ta fasa rudin su ba. Yi masu misali masalul hayatin duniya, kwatankwacin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar dai ruwan da muka sauko da shi daga sama, fa ikhtalata bihi nabatul ardi, tsire-tsiren ƙasa ta cuɗanya da wannan ruwan, daga baya kuma asba hashiman, ya zama kuma ya ƙeƙashe, wato damuna ai ruwa ƙasa ta yi tsiro, ko ina ya kama car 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 car, kana gani ko ina kore, ko ina kore. To shi kenan kuma a kwana biyu ya zama ko duk koren nan ya bushe, kuma iska ta zo ma ta riƙa kaɗa shi tana ma ka da shi. To haka rayuwar duniya take. Idan ka ga koren nan a wani wuri, to wata rana za ka je ka tarar da bushewa. Inda ka koren nan, to wata rana za ka ga bushewa. Idan ka ga kinkiran, to wata rana ka je ka tarar bija. Za ka ga duniya kenan haka Allah yi ta, ba za ta ba sa. Abin da tishe yake cewa inda ruwa ya cika, to wata ran ka je wurin kishi ruwa sai ta kar ka.
Allahu akbar. Gashi nan da yawa yanzu.
To shine duniya ke to ka gani.
Kwarai kuwa.
To shine ce ta zuru riya, iska tana kaɗa shi, wato saboda ya riga ya bushe. Wato haka rayuwar duniya take. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah mai iko ne akan komai. To.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير نملا.
Almal wal banun, dukiya Komai yawanta, wal banunu da ya duk wannan me zinatul hayatid dunya, wato kawance kawance ne na amfanin gidan duniya. Wal baqiyatu salihatu, amma ambatan Allah da lafzin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, waɗannan su ne baqiyatu salihat. Khairun inda rabbika, su ne mafifici a wajen Ubangijinka sawaban dangane da ba da lada, wa khairun amala, su ne mafifici dangane da abin da ya kamata mutum ya yi burinsa. Domin dukiyar ka same ta, idan baka yi sa'a ba ta zama maka hanyar halaka, ko 'ya'yan ka tara su, idan baka yi sa'a ba ta zama maka hanyar halaka. Amma in baqiyatu salihat, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gamu da Annabi Ibrahim a lokacin da ya Isra, ya ce ya Muhammadu, in ka je ka gaya mutanenka, al'ummarka, da shan aljanna shine mutum ya ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To idan mutum ya faɗa haka an masa da shi a aljanna.
Kowace faɗa.
Kowace faɗa. To mu je to mu je.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Yayin da muke za mu tafiyar da ainihin duwar watsi, wato mu tafi da su da iska ta ɗau shiɓa. Wataran arda, kaga ƙasa barizatan, ke ƙasashiya a sarari, ba tudu ba gangare. Wa hasharnahu, mun tashi jama'a, wato muminai da kafirai, falam nugadir minhum ahada, ba wani ɗaya wanda za a bari, ba ɗaya. Dubi yawan mutanen farko da na ƙarshe, amma ba wanda Allah zai manta, duk sai an tashe mu. Da wurin buya sai mutum ya buya buya, to babu, sai an fito da kai duk inda kake. Eh, falam nugadir minhum ahada, Allah ya ce ba za mu bar kowa ba, haka za a tashi kowa a dawo da shi.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
An bijir An bijirar da ainihin mutane ala rabbika, an fuskantar da mutane gawa ga hukuncin rabbika, Ubangijinka, saffan, ga sunan sahu bayan sahu, kuma ga abin da Allah zai ce da su: laqad jitumuna, hakika kun zo mana, kama khalaqnakum, kamar yadda muka halicce ku, awwala marratin, da can da farko. Yanzu duniya ba a haihu, ana haihuwa, an haihu wannan, gobe an haihu wancan, jibi an haifa a nan, an haifa a can, an ba da haka aka zo duniya. To kuma an mutu yau a nan, gobe an mutu a can, jibi an mutu a nan, gobe an mutu a can, gata an mutu a can, ba da haka ake koma? To shi kenan, shi ne ce kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku da farko, kuka kamar yadda ka faɗo duniya tsirara, ba ka da komai a cikinka, haka ma ranar lahira za ka tashi furada, ɗaiɗaiku, kufatan, wato ba takalma a kafar kowa, uratan, kuna kuma matsiraita, ba wata sutura da za ta rufe ka, goralan, kuma masu loba ba sha, haka za a tashi ranar kiyama. To bal za'antum allan naj'al lakum maw'ida, kun yi alkawarin ma cewa yau ba za mu sanya muku makoma ba, wato tashin nan da muke faɗa, wai faɗa ake ba tashin za a yi ba. To gashi nan yau kun gan shi, shine ranar tashin, gashi nan na tashi. To Allah ka shirye mu.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه
To.
ويقولون يا ويلتنا لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
To mawdi. Na. To shine Ubangiji azza wa jalla ya ce alkitabu, an sanya littafi. Wanne littafin? Kowane mutum, kowane mutum da littafinsa. To A fi yaminihi, idan yana mumini ne ga littafinsa a hannun damansa, ko a hagun ya in kafiri ne ko munafiki. Taral mujrimina, a wannan za ka ga wato ainihin kafirai mushfiqina suna masu jin tsananin tsoro min ma fi da abin da yake cikin wato littattafansu. To littafin da aka buɗa ranar aka kirki a ciki, ai bala'i kuma ya gama. Allah kiyashe mu. Mushfiqina masu tsananin tsoro min ma fi daga abin da yake cikinsa. Wa yaquluna, za ka ji suna cewa ya wailatana, ya kai can halakar, ma li hadhal kitab, wannan wani irin littafi ne wannan, la yughadiru sagiratan wala kabiratan, da bai bar abu komai kankantarsa ba, bai bar wani abu komai girmansa ba, illa ahsaha, sai ya rubuce shi ya zo da shi. Duk abin da kai gashi nan an rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa wajadu ma amilu, kuma sun samu duk abin da suka aikata hadiran gashi an rubuce shi tsaf. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa, ballantana a ce zai maka hukuma ba kai laifi ba, ko za ka yi aikin alheri ya hana ka sakamako. Allah baya wani. To.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Shi kake yi to.
أفتتخذون وذريتهم أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا.
Tuna yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, fasajadu, suka yi masa sujjadar, sai Iblis wanda wani ne da wani uban aljannu shine Iblis, sai dai Iblisa shine bai yi sujjadar ba, fa fasaka, ya yi rashin wato ainihin biyayya an amrin rabbihi, a umarnin ubangijinsa, wato ya saba umarnin ubangijinsa da fasikanci, shine kin bin umarnin Allah. To Iblis ya ƙi bin umarnin Allah, mu kuma bayan Allah ne, Allah ne ya yi mu. Afatattahizuna wa zurriyatahu awliya, yanzu fa riki Iblis da shi da mutanensa ‘ya'yansa shaidanu, ku riƙe su su ne abokan ku min duni ba ni ba. Ashe ka gani kenan kowa ya riƙe Iblis ya zama Iblis shine waliyinsa, to babu shakka ba shi ba Allah, domin Ubangiji ya ce Iblis babu ruwansa da shi. Awliya min duni wa hum lakum adu, kuma tare da cewa su Iblis da shi da rinduna ta sa dukkaninsu wato ainihin makiya ne gare ku. Idan kuka yi haka, to bi isa lizalimi na badala, tir da musanyen da aka yi lizalimi na ga azzalimai waɗanda za su bar Allah kuma su riƙi Iblis ko kwarindinan Iblis su ne nasu. Allah kiyashe mu.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ban ainihin nuna musu halittar sammai da ƙasai ba, ban nuna musu halittar kawunansu ba. Mama kuntu muttakizal mudillina, ni ban riƙi wato ɓatattu su ne shaidanu azudan su zama mataimaka na ba, a'a, ban riƙi shaidan ya zama mataimaki a cikin lamarina ba.
Sai mu yi sallah.
To.
Allah ya saka ma da alheri dan kashifin kurbati.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Tuna ranar da Ubangiji zai cewa kafirai, na du shuraka iya, Ku kirawo waɗanda kuka yi tarayyar bautata da su a cikin bautattawa, waɗanda kuka riya cewa su ne za su cece ku. Fada auhum, kafirai in sun kiran nasu ma za su yi kiran su, amma falam yastajibu lahum, ba za su ansa musu ba. Waja'alna bainahum, mun sanya tsakanin gumaka wato da masu bauta ta su mawbikan wani kwari daga cikin kwarurrukan wutar jahannama.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Kafirai sun ga wuta suka tabbata, zannu a nan ba zato ba ne, suka tabbata annahum waqi'uha, cewa za su fada mata, za su afka cikinta. Walam yajidu anha masrifa, to suka suna da wata makarkata inda za su kauce mata anha abuna. To.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Hakika mun bayyana a cikin wannan Alkur'ani daga kowane irin misali ga mutane, sai da shi mutum wanda yake marar imani shine mafi jayayya a cikin al'amari, shine mafi komai a jayayya, mutum ya fi komai jayayya na.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Me ya hana mutanen Makka su yi imani yayin da Alkur'ani ya zo musu su nemi gafarar Ubangijinsu? Wai ba su yi imanin ba illa an tatiyahum sunnatul awwalin, sai dai idan an kawo musu abin da aka kawo mutanen farko, wato hanyar da aka bi da mutanen farko sai ta zo musu, shine halakarwa, to nan ne za su gane. Aw yatiyahumul azabu, ko kuma azaba ta zo musu kibala, wato mai fuskantar su na.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Da dai ba mu aiki manzanni ba sai masu yin albishir ga muminai da suka yi imani, halin kasancewarsu kuma masu gargaɗi ga kafirai ko munafukai. Amma kuma yujadilul ladina kafaru bil batil, waɗanda suka kafirta wato da sababin batil nasu barnasu, amma suna yin jayayya bil haqqi, suna jayayya li yudhibu bihi al haqq, dan su ainihin bata alhaqqa gaskiya da jayayya irin tasu. Wattakhadhu ayati, kuma sun riƙe ayoyina da irin gargaɗin da ake musu, sun riƙe shi huzuwan, wato abun ba'a ko abun wasa na.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Waye mafi Wane ne mafi zalunci mimman zukira bi ayati rabbih, kwatankwacin wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, fa arada anha, amma ya watsi da ita? Ba wani wanda ya fi wannan zalunci. Ga ayar Allah an tunatar maka da ita, amma ka yi watsi da ita, baka kula da ita ba. Wa nasiya ma qaddamat yada, ya manci abin da hannuwansa suka tsururuta na kafirci ko sako. Inna ja'alna ala qulubihim akinnata, Ubangiji ya ce mun sanya rufarfi a cikin zuciya ta su an yafqahuhu, ba za su fahimci alqur'ani ba. Wa fi azanihim waqara, mun sanya toshiya a cikin kunnuwansu yanda idan sun ji gaskiya ma ba za su karɓe ta ba. Allah kiyashe mu. To.
إن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Idan ka kiraye su ya zuwa shiriya, to ba za su shiryu ba har abada. Allah kiyashe mu.
وربك الغفور ذو الرحمة، لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbukal ghafur, Ubangijinka al-ghafur ay al-fa'ul, mai yawan gafara, zur rahmati, ma abocin jin kai, law yu'ahizuhum, da yana kama su a duniya, bima kasabu, da sababin abin da suke tsururuta, la ajjala lahumul azab, da ya gaggauta. Yana kama mutane da irin laifin su, to shi kenan kowa sai wata rana sai ga wannan ya faɗi kullum, ko wannan an ce masa wani dutse ya kashe. To Allah ba haka yake ba, kyalewa yake yi kai ta yi. To eh, law yu'akhidhuhum bima kasabu la ajjala lahum al'azab, da yana kama su da abin da suka tsururuta, to da ya gaggauta azab. Bal lahum maw'idun, Allah baya gaggawar azaba, amma dai su kafirai suna da ma'alkawanta, ita ce ranar kiyama, wacce kuma lan yajidu min dunihim mawqila, da ɗaya ba za su samu wata mabauɗa wacce za su bauɗe wa kiyama, ba za su je ta ba. Ba wanda zai ce ba za shi kiyama ba. Eh, ƙaryarsa ta sha masa ƙarya. Kiyama kaji kamar kaji ka gama. To je ma.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilkal qura, ai waɗancan ahalul qura ake nihi, mutanen alƙaryu kamar Adawa da Samudawa, ba ka gani ne ahlaknahu, mun halakar da su, lamma zalamu, yayin da suka yi kafirci, wa ja'alna li mahlikihim maw'ida, mun sanya ma'alkawarta ga halakar da su din, yayin kuma da alkawarin ya zo mun halakar da su din.
وإذ قال موسى لفتيه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Tuna yayin da Annabi Musa ɗan Imrana ya faɗa lifatahu ga yaransa ko kuwa almajirinsa Yusha'u ɗan Nunu, ya ce da shi wato ainihin la abrahu, ba zan gushe ba, asirun na tafiya, hatta abluga majma'al baharaini, har sai na isa wajen inda wato baharul Rumi da baharu Farisa mahaɗarsu, sai na je nan. Dan nan aka subanta masa aka ce in ka je mahaɗar baharul Rum da baharu Faris, to za ka samu wani bawa wato wanda za ka samu ilimi a wurinsa. Waɗansu mutane suna cewa wai tambayarsa aka yi ko a ban ƙasa akwai wanda ya fi ka ilimi? To haka suke faɗa wai, sai ce ba na zato. To shi kenan sai Ubangiji ya rabe da cewa to akwai wanda yake da ilimin da baka da shi, amma ka je wuri kaza mahaɗa kogi guda biyu za ka sami, shi ne Halliru. To Halliru kuma ana waɗansu ce annabin Allah ne, waɗansu ce kuma a wali ne, amma Allah dai shi ya san komai, Allah shi ya fi kowa sanin abin da yake hakika. In an ce annabin ne ba abin mamaki ba ne, domin Allah ya sanya mutane da yawa annaba. To shi ne ya ce da shi ba zan tsaya ba, ba zan gushe ba ina tafiya har sai na kai mahaɗar koguna guda biyu, shine baharul Rum wato mahaɗarsa da baharu Farisa, kogin Farisa. Kogin Farisa shine wanda yake can wajen ƙasar abin nan, wajen ƙasar Iraq. Rum kuma shine wannan wanda yake kan Afirka, wato Afirka ga kan Afirka nan, arewacin Afirka, to akwai kogi, wannan shine kogin da ake ce masa bahar Rum, wato al-baharul Abyad ko Mediterranean Sea kamar yadda suke faɗa da turanci. To.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Ba zan gushe ba ina tafiya sai na kai mahaɗar koguna guda biyu, ko kuma in yi ta tafiya mai nisa har sai lokacin da na kai ga haɗuwa da wannan mutumin da aka ce in haɗu da shi. Falamma balagha, yayin da suka isa da shi da ainihin majirinsa, majma'a bainihima, mahaɗar kogunan guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka mance kifinsu a wannan wurin. Wato shi Yusha sai ya manta da kifin da yake ɗauke da shi, wato ai yayin da suka zo za su tashi, sun zauna sun huta, yayin da suka zo za su tashi sai ya bar kifin a wannan wuri. To fattahaza sabilahu fil bahri, kifin kuma sai ya riƙi hutu ne irin katon kifin nan, sai ya riƙi hanyar sa fil bahri wannan kogin, ai ja'alahu bi ja'alillahi saraba, sai wato ainihin inda duk ya sar haka inda nan kogin, inda ya zana akan kogin bai bace ba a zanensa.
Kifin ba da burga, kifin ba da farke ba.
A'a, a waɗansu sun ce busasshe ne. Inda aka yada shi sai ya fita, wato wai dan an tatta ma'ul haya wanda ake cewa duk ya ta duk mataccen da ya taba shi zai tashi.
Na'am.
Allahu a'lam, Allah shi ne san.
فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا، لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Annabi Musa yayin da suka wuce inda suka zauna suka huta, kuma tafiya tafiya lokacin cin abincin rana yi, to sai Annabi Musa ya faɗa wa wato ainihin wato lifata ga ainihin yaron nasa shine Yushau, ya ce da shi atina gada ana, ba mu abincinmu. Algadu shine abincin rana, al'asha shine abincin dare, albutu ne kalmu. To sai ce laƙallaki na hakika mun gamu da wato ainihin safari na daga wannan mun gamu da nasaban wahala, wato yana nufin mun wahala kuma yin mata ta. To.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To qala ara'aita, zai ce a aha, wato shine kamar ara'ait, ko ka gani in awaina ila sahrati, yayin da muka zauna a wurin as-sahrati, dutsen nan, wurin nan mai dutse, fa inni nasitul hut, a nan na manta da kifin, wa ma ansanihi illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni sai shaytan. Amma mu mai muke cewa Allah ne ya mantar da ni.
Na'am.
Dan wauta da hauka. Ai Allah ne ya mantar da ni. Inna Allah la ya'muru bisu.
Na'am.
Ka ce na manta kure. Al'adar ka ne kai al'insan summita anisiyan ai kasirun nisyan. Al'insanu kasirun nisyan. Mutum mai yawan mantuwa. To maimakon ka kara abin wajen Allah saboda rashin ladabi, Allah ne ya manta da ni. A ka yi rashin ladabi. Na manta. In kuma ka yi halin irin na masana Allah ka ce shaidan, an gama da shaidan ya mantar da ni, to shi kenan. Amma duk me za ka ce Allah ne mantar da kai? To wannan ma duk yana nuna mana adabul Qur'an. Illa shaitan, ba wanda ya mantar da ni sai shaitan, an azkurahu, wato shi in tuna saboda mantar da ni da yi. Wata haza sabilahu, kuma ina da wato da ya ajiye kifin ya fara ganin tafiyar kifin, kifin ya riƙe wato hanya ta safin bahari a cikin kogi, a jaban tafiya wata mai ban mamaki, domin akan ruwan yake tafiya. To.
قال ذلك ما كنا نبغ.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Sai Annabi Musa ya ce ai to ai dama abin da muke nema kenan, inda aka ce inda muka manta kifin mu nan za mu koma.
Dama da bayani.
Eh, dama da bayani. Kama nabigai wannan shine inda muke buƙata, wurin da kifin yake to nan za mu koma. Fartadda sai suka koma ala asarihima kan sawunsu. Wato kana cikin tafiya ka tuna wani abu faj'atan ka koma, shine ala asarihima kan sawunsu, ko ku hanyar da suka biyo ta kanta suka sake koma. To.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To wannan shi yasa aka ce annabi ne. Wa wajada abdan, sai suka samu wani bawa min ibadina daga bayinmu, atainahu rahmatan, wanda mun ba shi rahma min indina, wato daga gare mu, shine Rahman nan aka ce abin da Allah yake nufi nubuwa, annabci. Wa allamnahu, sanar da shi min ladunna ilman, wani ilimi na luduni. Ilmin luduni shine ilmin da Allah yake wa bawansa ke mishansa, wato shine ma'aiki ke cewa man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda ya aiki da abin da ya sani to Allah ta'ala wato ya bashi ilimin abin da bai sani ba. To shine ake ce masa ilmin luduni. Wa allamnahu min ladunna ilm, muka sanar da shi wato ilmin luduni. To.
قال موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To sai Annabi Musa ya ce an ce da suka zo sai suka tar da shi akan wani, waɗansu ce akan wani dutse a cikin ruwa ya kishin gida haka, ya gwada mayafinsa, iska tana kada mayafin ba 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 A cikin ruwa ina zaune akan dutsen, iska na kada mayafin ba ba ba.
Allahu akbar. A cikin ruwan. Bayan Allah.
Masu girma, masu daraja, daraja, masu daraja.
Allahu akbar. Tabaraka wa ta'ala.
Allah ka ba mu albarka. To yayin da Annabi Musa ya zo ya masa sallama, ya ce assalamu alaikum, sai an sa masa ya ce wa alaikum assalam. To bayan sun gaisa kuma sai ya ce da shi hal attabi'uka, ka yadda in bi ka, ala an tu'allimani, bisa ka sanar da ni ma ullimta, abin da aka sanar da kai, rashidan, wato hanya ta rashdu, wato hanya daidai. To wannan sun faɗa a nan, sun ce kamar yadda na faɗa muku tambayar sa aka yi a ban ƙasa akwai wanda Allah ya ba ilimi, huɗu ba ya yi aka ce a ban ƙasa akwai wanda Allah ya ba ilimi kamar naka ko wanda ya fi naka, sai ce ba na fito. To wannan dangane da maganar annabin Allah tsarkakakke masu tsarkakakkiyar zuciya, ni ba na gaskata maganganu irin waɗannan, amma na kan gansu a cikin tafsirai. Ya dai faɗi wani abu ko kuma ce to wataƙila wannan ɗin ita ce ta jawo Allah ya sabauta wato cewa sai sun haɗu da shi da annabi Hadir dan a nuna masa wani abin da baya tsammani, kuma wannan abu ne wato a wurin Allah mai sauƙi. To.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ya ce ai ba za ka iya haƙuri da ni ba, ba tafiyar nake gudu ba, amma ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Innaka lan tastati'a, lan wannan linafi mustaqbali, wato ba za ka iya yin haƙuri da ni ko har abada ma ba za ka yi haƙuri da ni ba. Saboda me ya ce ba zai yi haƙuri da shi ba? Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi ilimi na shari'a. Saboda haka da ya ga kai ta'adda ba zai yi shiru ba saboda ilimin shari'a. Shi kuma Allah ya ba shi ilimin hakika, ko ya yi ta'adda shi a wurinsa ba ta'adda ba ce. To shi ne dalilin ya sa tafiyar ta za ta yi wuya, ce ba za ka yi har abada ba za ka yi haƙuri da ni. To.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Ce to Yaya za ka iya yin haƙuri akan abin da Allah bai baka ilimin kewaye da shi ba, wato ba za ka san hakika ta ba idan ba fassara maka akai ba.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ce satajiduni, da sannu za ka same ni insha Allah, Allah ya so, sabiran mai haƙuri. To da ya tsaya a nan bai ci gaba ba, ya ce za ka same ni mai haƙuri in Allah ya yarda zan yi haƙuri. Idan ka zo magana kar ka ce sai ka ƙure ƙuryar magana. Da ya ce satajiduni insha Allah Sabira, in Allah ya so za ka same ni mai haƙuri, to shi kenan sai ta tafiya ta. Amma sai wa kansa sharadi, ya ce wala a asilaka amra, ba zan saba maka umarni ba. To shi kenan kaga ya daura kansa da kansa, ko ba haka ba?
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Sharɗin can da Annabi Musa ya yi wa kansa shi ya ja masa halin ya tsananta masa. Ya ce ba zan saba al'amarinka ba, Umar al'amarinka duk ba zan saba ba. Sai ce to tunda annabin Allah ne ya san kalimun lahi ne, ce kuma zan saba masa ba. Sai ce to shi kenan ba za ka saba mun ba. To fa in ittaba'tani fala tas'al, da sharadi kar ka kuskura ka tambaye ni wani abu hatta uhdisa laka, wato an shay kada ka tambaye ni komai hatta uhdisa laka min zikra, har sai na ambaci kai shiru, sai na ce to abin da yasa na yi kaza shine to abin ai ba zai mai shari'a ya ga an kashe shiru, annabin Allah ya ga an kashe mutum ko ya ga an karya jirgi karau karau zai dilmiyar da mutanensa ya shiru. To shine to amma haka Allah ya yi.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
To sai suka tafi.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To an ce suna tsaye fi sahil a bakin kogi suna jiran jirgi ya zo, sai jirgin waɗannan miskinan ya zo, sai ya tsaye da su. Sai ce nawa za mu biya? Sai suka shaida, sai suka ce a ku shigo ba komai, ba biya. To an ce ba kar su biya. To yake nan da suka shiga kuma suna cikin tafiya, sai da aka kai zurfin ruwa, sai kurin ya ga ya sa hannu haka ya dago allan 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 jirgi raka ka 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 ce a a ka ga kauye kai.
Dan kashiful kumbati.
To yanzu wannan ya sa a ya a sai karau. To bayan Allah qala sai ya ce a kharaktaha litugrika ahla, wato me yasa ka karya dan kurin ta dilmiyar da mutanen da suke ciki, gashi sun ɗauko mu a kyauta kuma ka karya musu jirgi dan ya dilmiyar da su, shine biyan da za mu yi musu. Ya saba sharadin da yayi wa kansa ko bai saba?
Allahu akbar.
To da kaji ta shay'an imra, wato ka ga ka yi al'amari wanda yake abinci, babban al'amari wanda yake abinci, mutane ne su ɗauko mu a kyauta kuma ka karya musu jirgi. To wannan al'amari ne wanda ke ba abu ne wanda yake ba. To
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ce ban ce da kai ba ne ba za ka yi haƙuri tafiya da ni ba, ko ba mai wannan sharadin ba? Ai na ce da kai ba za ka yi haƙuri tafiya da ni ba. Ya ce ka ba da haka ba. Eh to shi kenan.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Ya ce to na ji, amma kar a kama ni da mantuwa. Ai mantuwa ce, mantawa ya yi, ya mantawa da sharadin yayi, domin annabin Allah ba ya karya. Yace kar ka kama ni da na mance, mantawa ne. Wala turhikni, kuma kar ka kallafa min usra, Abin da yake wahala min amri a cikin al'amarin tafiyar nan tare da kai, kar ka tsananta min linzami shaƙo, duk abin da ne ka ce ai kaza ai kaza. To.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Fanɗalaka.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Suka ciro wato hatta idza laqiya gulaman, har lokacin da suka haɗu da wani yaro da bai balaga ba, yana wasa cikin yara haka kurin, sai annabi Hallir ya kamo shi, faƙatala, ya kashe shi. An ce kwantar da shi ya yanka shi da wuka a rigingine. To annabi Musa zai bar wannan? Qala aqatalta nafsan zakiyatan, yanzu ka kashe tsarkakakkiyar rai, domin ran yaro ai bai isa kisa ba. Me yayi shi? Ba wani abu yayi ba. Ka kashe rai zakiyatan tsarkakakkiya bi gairi nafsin, ba wani ya kashe ba, ba komai ba, ka kama shi ka kashe shi. Ka kashe ta shi a nukura, babu shakka ka zo wa abu wanda yake shi ma abu da can kayi wannan, kuma gashi yanzu kayi abin da yake ya fi shi muni ma, shine ka kama mutum ba gaira ba dalili, bai ci ba bai sha ba, kuma ɗan yaro a kashe shi. To wannan al'amari ne wanda yake abin ki.
Sai mu kwana nan.
To.
Allah ya saka ma da alheri dan kashiful gummati.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Wato annabi Haddar ko Hadar ko Hudar ya ce wa annabi Musa, ban gaya maka ba ne cewa ba za ka iya yin haƙuri da abin da zan yi a gabanka ba? Ai na gaya maka tun da farko. Ya ce ba za ka iya haƙuri ba. To.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To ni abin da nake so da mu kullum idan ana zancen annabawan Allah, mu riƙa lura da irin hankalinsu da irin mutuncinsu da irin basira ta su. Kaga da mu ne in ji ayo kuma dan na manta kuma sai ka gure min lamba. Amma annabi Musa bai faɗa haka ba, sai ce a to shikenan, in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan na sake tambayar ka bayan wannan gargaɗin da kake ta min, to fala tusahibni. Mai gaskiya har abada akan gaskiya, to ka rabu da ni kuma kar ka aboce ni. Kad balagta min ladunni uzra, domin ka riga fa ka yanke min hanzari. To banda annabin Allah, wane ne zai yanke hukunci nan da nan akan kansa? Kaga sai yanke hukunci akan kansa, ya ce ka riga ka yanke min hanzari. To.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
To daga nan suka ciro suka ci gaba da tafiya har lokacin da suka kai garin nan da ake ce masa Antakiya. Istat'ama ahlaha, wato sai suka nemi mutanen garin su ba su abinci su ci saboda su baƙi ne. Fa abau an yudayyifuhuma, mutanen garin suka ƙi su sauke su, suka ƙi ba su abinci. To a cikin wannan garin sai suka sami jidaran, wani ƙaton bango, yuridu an yanqadda, wato yana gab da ya faɗi, ya karkace haka zai faɗi. To fa qamahu Khadr biyade, da annabi Hallir ya taba shaka sai mai da shi, sai koma ya zauna kicin. To an ce shi tsawon garin ya kai zira'i 100, amma duk da haka da ya nune shi da hannu sai koma ya zauna. Nan kuma irada Allah ya ce yana nufin bango yana da nufi ne? Bango ba shi da nufi, abu ne jamadi. Lakin a lugatul Qur'ani har abada takan zo Aro wani abu daga wani abu. Irada wato ma'ana nan yana nufin zai faɗi, ai bango ba shi da nufi, ma'ana ya kadu, ya kusa ya faɗi, shine ma'ana yana nufin yuridu an yanqadda fa aqama. To a nan bai ce a to ka tayar musu da bango bayan mun riga mun tambaye su su ba mu abinci sun hana mu. To sai ya faɗa a sakaye saboda yana jin kunya, sai ce da shi laushi ta, amma dai da ka so kam latta hassa alaihi a da sai ka karɓi ladan wannan gagarumin aiki da kai. Mun nemi su ciyar da mu, su ciyar da mu ba, ga shi ka zo ka yi gagarumin aiki, a wannan kamata yi su biya mu ladan aikin nan. Eh to.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sai ce to shikenan, wannan shine ya kawo rabuwata da kai, wato mu rabu, firaqu baini wa bainak ko wa bainik, rabuwa tsakanina da kai. Amma kuma sa'unabbi'uka bi tawili ma lam tastati alaihi sabra, zan ato fassara maka waɗancan abubuwa da baka iya dauriya akan haƙuri ba, to zan fassara maka su, gaya maka dalilan su. To.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Amma safina, am jirgin ruwa, wannan ya kasance na waɗansu miskinai ne su 10, ya amaluna suna yin aiki wato na lada, ana biyan su fil bahari a cikin kogi. To wato ainihin fa'arattu an aibaha, sai ne niyyar laifanta ta in sa wani cikas a cikinta, cikas ɗin ko wanda ba zai cutar ba. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba, dan a bayan su akwai wani sarki wanda yake sa a biyo jiragen sama ya ƙwace wa mutane jiragen ruwan su kai. Saboda haka zai mata laifi, domin in ya zo ya ga ba za ta yi amfani ba, za a tsaga ta, to yake nan sai ya bar musu kayan su. To.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Amma yaron da ka gana kashe, to shi wannan yaro wato ainihin kana abawahu muminaini, iyayensa sun kasance muminai ne. Ba shi na an yurhiqahuma tughyanan, sai muka ji tsoron kada ya riskar da su, domin suna son sa, ya riskar da su ɗuguyanan a karkace ko shishige, wa kufuran ya sa su bi hanyar kafirci saboda tsananin son sa. Saboda haka kisan sa wato ainihin ya fiye musu alheri, mutuwarsa ta fi rayuwarsa amfani a wurin su. To.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Sai muka yi nufin Ubangijinsu ya canja musu wanda ya fi wannan yaro zakatan a kyakkyawan hali, wa aqraba mafi kusa ce ruhman da ya musu jin kai, saboda haka aka na kashe shi.
وأما الغلام فكان لغلامين يتيمين في المدينة.
To jidar kenan.
وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Amma aljidar, katon bangon nan da ya karkace na ta da shi, wa kana ligulamaini yatimaini fil madina, ya kasance bangon waɗansu ƙananan yara ne a wannan garin.
Wa kana tahtahu kanzun lahuma, akwai wata taskar dukiya ajiyayya a ƙarƙashin wannan ginin, ubansu kuma ya kasance salihi, wato nagari ne, saboda haka Ubangiji ya masa kiyayewa, kiyaye dukiyar 'ya'yansa har su girma su ɗauka. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, Ubangiji ya yi nufin su balaga ko su kai shekarar wato rushudu shiriya, yadda in sun karɓi dukiya ta so za su yi amfani da ita, ba za su yi barna ba. Wa yastahrija kanzahuma, Ubangiji zai musu ittila'in yadda za su san dukiyar nan tasu ce, kuma ya ajiye musu za su ɗauka yansu. Wato yastahrija kanzahuma rahmatan, wannan abubuwa duk da ka gani jin kai ne min rabbika, daga Ubangijinka. Wa ma fa'altuhu, duk abin da na aikata shi ban aikata shi an amri, da zaɓi na ba. Zalika tawilu ma lam tasdi, wato ainihin na aikata shi ne da ilhamar da Allah ya min. Zalika tawilu ma lam tasdi alaihi sabra, wannan shine fassarar abin da ka kasa yin haƙuri a kai, baka daure ba. Na'am.